Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 34. Numfashinta ya kusa ɗauke, sannan ya sake ta. Lips ɗinta har wani zogi suke akan tsotsa kamar ya kama lollipop. Sai da suka yi jajir da su. Ama ya ce, "Wannan shine hukuncinki, da zaran kin sake magana." Dole bata ƙara magana ba. Yana fita bacci ya kwashe ta, ko da ta farka ma har an fara zuwa gurin party ɗin. Ai kuwa a gurguje ta shiga wanka a toilet ɗin Ahmad ɗin. Towel ta ɗauro babba, sannan ta saka a ƙarami a kanta tana tsana ruwan. Daidai na Ahmad ya buɗe gambun, da sauri ya ta koma toilet. Wurin rufe gambun toilet ɗin ne hannunta ya matse, aikuwa ta saka ihu. Da sauri Ahmad ya zo riƙe ta yana mata sannu. Cikin faɗa ya ce, "Me kike yi wa gudu ne? Kin ji kin ji kin je kin ji wa kanki ciwo a banza." Joda kam kuka take, barin ma da ta ga jini na jini na ta fita, sai wani tsalle-tsalle take yi. Ahmad ya jawo akwatin shi ya yi mata dressing ɗin gurin aikuwa. An sha kuka da gurje-gurje, duk sai da ta cire towel ɗin na kanta ma, sai da ta cire gurin gurje-gurjenta. Gashinta da yake a jike duk ya rufe mata fuska, sai kuma ya ba da sexy act. Ahmad ya tsaya kallon ta, sannan ya ce mata, "Me haka zaki min tsirara?" Ai kuwa sai a lokacin ta tuna halin da take ciki. Ta sa labule ta kasa ta jawo labule ta rufe jikinta, ta kasa haɗa ido da shi. Shi kuma Ahmad ɗin da ya ga haka kawai sai ya janye towel ɗin ya maida su toilet, ya yi tsaye yana kallon ta. Da sauri ta buɗe ƙofar ta waje, ta ja zanin gado ta haye ta kudindini da shi. Ahmad ya taɓa bakinsa, sannan ya shi ma ɗin ya zo ya haye bisa gadon tare da taɓa bakinsa, sannan ya kashe light ɗin. Joda ta ji ana lalubanta, da sauri ta kwaɓe masa hannu. "Me haka?" Ahmad ya ce, "Zo ki ji, zo ki ji." Cizo ya bata a kunnenta kaɗan, ta saka ƙara. Ni kam fitowa na ba su guri. Joda ta ci kukanta kamar ranta zai fita, sannan Ahmad ya sha tsinuwa a bakinta. Da ƙyar ta samu ta tashi ta haɗa ma kanta ruwan Dettol. Ba ta raba wannan da na fari ba, duk zafin da yake da ɗaya ne, amma wannan karan ta fi Ahmed sauƙi, don ko shi yana ma kasa motsi har ta sake yin wanka ta yi sallah bai ɗaga ba. A hankali ta yaye masa bargon, aikuwar rawar ɗari yake, jikinsa ya yi zafi sosai. Joda ta ce, "Subhanallah, yaya Hafsa, me ke damun ka?" Ama ya nuna mata akwatin shi na magani, ta ɗauko masa, ya nuna mata wanda za ta buɗe masa. Lemu ta tsiyayo masa a kwaf ɗin ta basa ya sha, sannan ta haɗa masa ruwan wanka. Da ƙyar ya samu yayi wankan. Yana fitowa Joda ta haɗa musu tea suka sha. Za ta fita Ama ya ce, "Ina zuwa?" Joda ta ce, "Gurin party za mu je, na ma san kowa ya tafi ya bar ni." Ama ya ce, "Je ki shiryo, ni zan kai ki." Joda ta ce, "No thanks, da mota na zan je." Ama ya ce, "Ban san musu fa, kin sani." Joda ta juya tana ta tuntsira baki. Ta kuwa sa'a ba su tafin ba. Da ganin ta Kaltum ta saka ihu, "Oh maman baby, an fito barayar oga shine kika share mu ke me an fito barayan oga shine kika share mu ke mai miji ko?" Joda ta ce, "Ban sa haka Kaltum, ki daina." Hafsa ta ce, "Ni dai ga kayan ki nan ki saka." Tana karɓa za ta saka, kamshin lace ɗin ya buge ta. Ai ko tuni ta fara amai. Hafsat da Kaltum suka ruɗe, da sauri aka kira Goggo. Goggo ta ce, "Lafiya?" Kaltum ta ce daga an bata anko ɗinta shine kawai fa, ina ga bata son warin sabbin kayan. Goggo ta ce, "Tab, ke kuma haka zaki mana naki cikin da yawan amai?" Goggo ta dubi su Kaltum ta ce, "Ku yi maza ku kira mijinta." Hafsa ta kira Ahmad ta gaya masa, ya ce ai yana gidan, gashi nan zuwa ma. Ko da ya zo, Joda na kuka ta ɓata kayanta da amai. Kaltum ta ce, "Ya haƙuri, ga nawa ki saka, amma ina ga rigar ba za ta yi maki ba saboda yanayin cikulankenki da nawa ba ɗaya ba." Hafsa ta ce, "Ga nata." Joda ta ƙara fashewa da kuka. "Kayan amarya zan saka ne?" Ama ya ce, "Mu ga lace ɗin." Yana duba ya ce, "To ai tana da irin shi a kayanta na lefe. Babban wannan fulawa ce kawai bambanci." Gwaggo ta ce, "To ai shikenan, ku je ta ɗauko." Joda ta ce, "Ni fa ba na iya ma fita yanzu." Ama ya ce, Ni kuma Ba yaronki bane, ba yaronki bane da zaki aike ni. Dole ba don taso ba ta bisa suka je gidan. Ɗakin ta ta buɗe da kanshi ya jawo mata lace ɗin. Ganin irin kyan shi ya saka ta rungume Ahmad ɗin tana, "Thank you, yayan Hafsa." Ahmad ya ce, "Ji mana, ki riƙa kula mini da ɗana fa. Na ga kina wani rawar kai, kin fi uban kowa tsalle-tsalle da guje-guje. Allah idan kika saki abin da ke cikin ki ya samu matsala, ke ma za ki samu matsala." Bakinta ta taɓe ta ci gaba da shirin ta tsaf. Ahmad ya kalle ta ya ce, "Amma kam yau kin ɗan yi kyau kaɗan." Joda ta buga tsaki, "Wallahi na dai fi matarka kyau." Ahmad ya ce, "Wa kike yi wa tsaki?" Joda ta ce, "A'a, wanda ya tanka aikuwa." Ta ji unexpected kiss sai da ta kasa ɗaukar kafafunta. Haka bikin Hafsa ya kasance ma Joda, ba wani ƙwarin jiki a jikinta sai yawan amai ga jiri. Duk abin nan Masura bata sani ba. Waya suke da Hajiya, ta ce, "Kin san me Hajiya? Yanzu haka ina da over 20 million a account ɗina, duk a jikin Ahmad suka fito." Hajiya ta ce, "Yauwa, ki ci gaba da kwakwalarsa." Masura ta ce, "Ke fa Hajiya?" Ta ce ai ke fa Hajiya? Ta ce, "Ai ni kam ba wasa. Yanzu na saka ya cika min duk wasu ƙaddarori nasa. Yanzu haka na saka masa maganin ati, na tabbatar ya sha. Ba jimawa za ki ji an kira Ahmad an ce ya mutu." To ne suka saka shewa. Allah ka shirya mu baki ɗayan mu, amin. Ahmad rungume da Joda ta gama amai. Zuwa yanzu ba damar yayi nisa saboda yanda take yawan aman gajiri, dole koyaushe yana tare da ita. Sai kuma me shaƙuwa ta fara shiga a tsakaninsu, har idan Ahmad ɗin ya kai 10 PM bai shigo ɗakin ta ba, zaka ga Joda na ta yawo, dole sai ya zo ya bata breakfast, haka ma lunch, haka dinner. Duk abin da ake, Masura bata san wainar da ake toyawa ba. Pizza yake bata tana ci, wayar shi ta ɗaururi bai duba ba, bare ma ya saka ran zai ɗaga wayar. Haka wayar ta yi ta ringing. Joda ta ce, "Yayan Hafsa, na ga kamar Dad ne yake kiran ka." Da sauri Ahmad ya ajiye abin da yake ya ɗaga wayar. Murya Amina ya ji tana kuka, "Bros, ka zo, Dad ne ba shi da lafiya sosai, ya ma kasa motsi." "What?" Da sauri ya tsinke waya ya saka takalminsa zai fita. Joda ta ci gabansa, "Wallahi yayan Hafsa, lafiya yayan Hafsa?" Ahmad ya ce, "Dad ba lafiya, da alamu jikin nasa ma ya yi tsanani." Joda ta ce, "Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya, amin." Gudu yake tamkar zai tashi sama. Yana shiga gidan ya buɗe ƙofar motar, bai ko rufe ba, ya shiga ɗakin Dad ɗin. Tun a ƙofa yake jin kukan Hajiya da Amina. Gunsa gunsa guns yayi da ya ɗaga hannunsa ya ga baya motsi, sannan jikinsa ya sanyi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," na ji ya faɗa. Hajiya ta ce, "Ya mutu ko?" Ahmad ya ce, "No, da saura, amma sai dai mun je asibiti." Da kanshi ya cakumi Dad ɗinsu zuwa mota, sannan ya kira Mahmud ya gaya masa, ya ce kada ya faɗa wa Hafsa tunda tana da hawan jini. A asibiti suka haɗu likita da yawa a kansa, ciki har da Mahmud ɗin. Ahmad kam kasa shiga yi saboda yanda ya lura cewa ciwon ya zo da wani irin kamar da ɗan ɗayan side ɗin jikinsa ma ya mutu. Haka kuwa ta kasance. Daga ranar Ahmad ya zama wani iri, gashi nan dai ga Joda ga Dad ɗinsu. Dole Mahmud ya ɗauko Hafsa ya zo da ita asibiti. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba yanda ta ga abban nasu baya ko da motsi ne. Kusan wata 3 ana fama, dole aka dawo gida. Ahmad ya ce lalle ba za a fita waje da shi ba sai maganinsa ya ƙare na wata 4. Dole ba don kowa ya so ba ya haƙura. Abdallah ma tuni ya dawo gida. Hajiya da Amina ne ke ta kula da shi yanzu, kuma sun daina, sai dai idan Ahmad ko Abdallah ko Mahmud da yanzu ya zo shine zai canza masa kayan su, suke yi masa wanka, sannan kuma su wanke masa kashi da fitsari. Joda ma ita da Hafsa a gida suke wuni kullum saboda Dad, su suke rage ma su Abdullahi aiki. Hajiya ta shigo ɗakin ta sami ba kowa. A hankali ta kalli Dad ɗin, ta yi yar dariya, sannan ta ce, "Sai yaushe zaka mutu ne? Rayuwarka ba ta da wani amfani a duniya." Oxygen ɗin da yake bakinsa ta jawo za ta cire, sai ta ji an buɗe gambo. Da sauri ta juya, Ahmad ya shigo. Aikuwa kyallen da ke gefen kansa ta jawo tana dafa masa goshinsa. Ahmad ya ce, "Sannu da ƙoƙari, Hajiya." Hajiya ta ce, "Yawa Ahmad, Allah ya ba su lafiya, amin." Ɗakin ta je ta kira Amina, ta ce, "Ke, aiki zan sa ki akan mahaifinki." Amina ta ce, "Dad kuma da yake a kwance, wani aiki za a yi mai?" Hajiya ta ce, "Ina so ki saka fulo ki ida min shi, ma'ana ki ƙarasa gawar." Da sauri Amina ta juyo, "What? Mamma, anya za ki shiga aljanna kuwa? Wallahi ko kiyashi ba na iya kashewa bare mutum, kuma Dad ɗina, haba mama." Hajiya ta ce, "Shikenan, zan cire ki a sahun 'ya'yana, sannan ki sani babu ni babu ke." Amina ta fashe da kuka, "Haba mama, ya zaki min baki?
Ni na ma fara zargin cewa ke ce kika haddasa masa wannan ciwon. Hajiya ce, "Ƙwarai da gaske ni ce nan." Amina ta shiga girgiza mata kai tana kuka. Hajiya ta buɗe wardrobe ta janyo mata wata doguwar riga ta bata, ta ce, "Irin ta Joda ta saka, ki saka irin ta. Sai dare idan kin tabbatar da bata ɗakin, sannan ki tabbatar wani ya gan ya tabbatar wani bai ga shigarki ko kuma fitowarki a ɗakin ba. Umarni ne, ba shawara ba." Amina ta ci kuka kamar ranta zai fita daga gurin, ta fara nadamar kasancewa 'yar hajiyar. Dare ya yi, su Hafsa sun yi sallar isha'i ita da Joda. Joda ta wuce ɗakin Gwaggo, Hafsa ma ta yi ɗakin ta da ke gidan. Amina da ke laɓe ta wuce, har da haɗa jiki suka yi da Hafsa. Hafsa ce, "Ke Joda, lafiya wannan sauran haka?" Amina da ta ki juwa da ta ga da ta ɗaga mata kai kawai, sannan ta shige ɗakin. Ta daɗe tana kuka, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Dad, wallahi ba laifi na ba ne, Hajiya ce ta saka ni." Tana kaiwa nan ta ɗauki filo ta aza masa, ai kuwa ya fara shure-shure har dai ya daina motsi. Tana ganin haka ta fita a guje. Ba a fi minti 3 ba sai ga Joda ta shigo ɗakin. Filo ɗin da ta gani a kansa ya bata mamaki, hannunta ta kai za ta ɗauke, sai ga Hafsa ta shigo. Ido ta zare, sannan ta ce, "Joda, me zan gani haka?" Joda ta ce, "Hafsa, haka na same sa wallahi." Hafsa ta yi gunsa da sauri ta dafa kirjinsa, ta ji baya motsi. Da sauri ta juyo ta janyo Joda tana dukanta. Joda ta shiga kwala ihu, "Macuciya, azzalima, ki rasa da me zaki saka mana sai wannan." Ama ya shigo ɗakin da sauri, da ƙyar samu ya ƙwace Joda a hannun Hafsa ɗin, sannan ya wanke ta da wani irin mari. "Baki da hankali ne? Zaki kashe ta ne? Me ta yi maki?" Hafsa cikin muryar kuka ta ce, "Ahmad, ta kashe mana Dad, da ido na na same ta tana danne sa da filo." Ahmad ya ce, "What?" Ya juyo gun Joda yana jijjiga ta. "Joda, tell me, gaskiya ne abin da ta ce?" Joda kam kasa ma magana ce, sai ma kukan da take yi. Ama ya kwashe ta da mari, sannan ya yi bol da ita. Ya je gun Dad ɗinsu ya duba shi, ajiyar zuciya ya ganin akwai sauran rayuwa a gunsa, amma ba lalle ba ne ya tashi don ko ya yi nisa. Hajiya da Amina suka shigo ɗakin. Hajiya ta ce, "Lafiya nake jin hayaniya?" Ama ya ce, "Ba komai." Hafsa ta ce, "Hajiya, Joda za ta kashe mana Dad." Ama ya ce, "Daga yau kar wanda ya ƙara shigowa ɗakinsa. Gwaggo ita ce za ta ci gaba da zama da shi har satinsa 3 su cika, sa'an nan a wuce Egypt da shi." Hajiya ta ce, "Gawar za a zauna da ita?" Ama ya ce, "Ai bai mutu ba, da ransa." Hajiya ta ce, "What?" Ahmad kansa sai da ya juyo yana kallon ta, sannan ta basa ta ce, "Alhamdulillahi, bakar aniya ki ta biki." Ana haka sai ga Mahmud da Abdallah sun shigo. Aikuwa da sauri ta je ta rungume Abdallah, tana son ka gan Joda ko a yanzu nan ta kashe Dad ɗinku. Abdallah ce, "Me Mahmud, kamar ya?" Nan ta zayyana musu komai. Abdallah ya kalli Joda ya ce, "Joda, yaushe kika canza? Dan ya aura miki ɗansa ba kya so shine zaki yi ƙoƙarin kai sa lafira? Kin ban kunya." Mahmud ya banka mata a rara ya ce, "Butulu, munafuka." Joda ta je da sauri ta riƙe masa kafa, "Haba yaya Mahmud, ka fi kowa sanin waye ni, wallahi a haka na same sa." Hafsa ta tura ta da ƙarfi ta ce, "Kar ki sake taɓa mini miji, tunda ke baki san muhimmancin auren da yake kanki ba." Joda ta ce, "Kar ku yi min irin wannan judge ɗin, wallahi tallahi ba ni bace." Abdullah ce, "Ke dai kika sani." Ana haka sai ga wani ya danna bell ɗin falo. Hafsa ta ce ta karɓo sako, envelope ne, kamar hotuna ne a ciki. Aka ce ta ba wa Ahmad, bata duba ba. Ta ba Ahmad, ya ce, "Menene?" Joda ta ce cewa aka yi na baka. Ahmad ya buɗe, abin da ya gani ya saka shi shock. Da ƙyar ya kai ƙarshen hotunan. "No," ya faɗa a cikin lying voice ɗin shi. Ya ca kuma wuyan Joda, idon su jajir, ya dinga buga kanta da bango. Da ƙyar Mahmud da Abdallah suka ƙwace ta. Hotunan suka ɗauko suna dubawa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ji sun faɗa." Mahmud ya ce, "I hate you, Joda, I hate you." Abdullahi ya ce, "I hate you too." Hafsa ma da ta ga hotunan ta ce, "Hate you again." Fasika kawai. Da ƙyar ta ɗaga hannunta ta janyo ɗaya daga cikin hotunan. Hotuna ne da tana sanye da towel a hannunta a cikin wani ƙato ba kyan gani. Ama ya ce, "Meye wannan gardin ya fi ni da shi? Me amfanin hawaye na gani suna kwarara a idanun Ahmad, abinda ban taba gani ba." Hafsa ta ce, "Wallahi wallahi ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba. Ke koma a bakin gate ɗin kika sake leƙowa sai na saka an miki ɗan banzan duka." Hafsa ta ce, "Oya oya Ahmad, ka sake ta kuma kuma uku ma." Ahmad ya girgiza kanshi, "I'm sorry Hafsa, amma babu saki a cikin aurenmu. Sai dai kuma ki sani," ya nuna Joda, "ba yanda da wannan cikin, ban yadda da wannan cikin ba. Ki je ki nemo ubansa." Joda ko motsi ba ta ba, ga ta nan dai.
Haka Hafsa ta jata ta fitar da ita har gate, ta yi mata korar kare. Amina abin da duniya ya ishe ta, ta san wannan ma bakircin uwarta da Mansura ne. Gwaggo ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ta yi kuka kamar me lokacin da ta ji labarin. Hafsa ta ce, "Gwaggo, kina nan a matsayin uwarmu, kanwar mahaifiyarmu, ba za mu ƙi ki ba don yarki te mana laifi kam." Da bata ga hotunan ba sam ba za ta yadda ba. Daga ranar rayuwar Joda ta lalace. Haka za ta yi ta zuwa gidan Hafsa kullum, ta yi safe hammare ce, amma ba za a bar ta ta shiga ba. Ta yi sintirin zuwa gurin Mamuci ma ko kallon ta baya yi, Kaltun ma ta guje ta. Gwaggo ta ce ba ta son ganin ta. Amina ce kawai yarinyar da take jin sanyi a gurinta, tana taimakawa Joda ba tare da sanin kowa ba. Dad ya fara samun sauƙi saboda yadda Gwaggo ke kula da shi, har ya fara buɗe bakinsa da kanshi. Mansura ta fito daga wanka, sai ga Joda ta fito ita ma riƙe da kwaf ta tsiyayo Vita Milk. Mansura ta ƙwace ta zubar, sannan ta ce, "Baki isa ki ci abin daɗi ina gidan nan ba." Ana haka sai ga Ahmad ya zo. Tsawa ya daka wa Joda, "Ke don babanki ban ga ya miki ba cewa idan na ƙara ganin ki a falo ɗin nan sai na karya ki." Joda ta juya cike da ƙwalla ta shige ɗakin ta, ta faɗa kan gado tana kuka. Kwana take yi sallah, yini yini take yi sallah, tana kaiwa Allah kukanta akan wannan ibtila'in da ya same ta. Masu sauraro, ko ni na tausaya ma Joda, kuma har ma ina jin kamar na taya ta kuka, amma bari dai in daure. Kwanaki sun ja, watanni sun tafi, cikin Joda ya girma wata 8, wanda ya girma kamar 'yan huɗu ne a cikin, da ƙyar take tashi. Joda duk ta fita hayyacinta. Gwaggo kuwa ita ce ita ke ci gaba da kula da Dad wanda suka yi 2 month Egypt bai ji sauƙi ba. Dole suka haƙura suka dawo gida. Hajiya kam ta fita har ƙasa, sai ta fita ƙasashe, sai sha'aninta take yi. Ta masu sauraro, duka ina ga nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu na lafiya.